Gashuwa. Shi ma sai ya taso suna ce mai Alƙasim Hotoro, wai shi ma zai goyi bayan Sani Rijiyar Lemu akan wai al-Imam Busiri ba malami ba ne. Da ya tashi har wani cijewa yake yana jan baiti, la ta'jabu li hasudin wala yun. Bidiyon yana nan yana wai na farko, la ta'jabu li hasudin wala yunkiruha wa huwa ainul haziqil fahimi. Ku duba kalmar la ta'jabu, a wani alburda ne la ta'jabu? La ta'jaban ya jahili. Sannan kuma wai sai ya ce walla yunkiruha. Walla yunkiruha, me ma'anan walla yunkiruha a larabci? Ba walla. In kana nufin walla na madin sadiya, fili mudari in sa yi walli, fili amrin sa walli ne, ba walla ba. Da haka ko da fili amrin kake so ka kawo a wajen walli din ma bai zauna ba. Bayan wannan ni
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta wannan kafa mai albarka, muna yi muku fata alkhairi a wannan lokaci. Wani ɗan takaitaccen saƙo ne wanda za mu isar dangane da wani mashirmanci daga cikin manyan mashirmantan mabiya raƙumi wanda yake mu'assisin ɗariƙar Tijjaniya kenan. Bari ku ji abin da yake faɗi dangane da wata ƙarya da ƙazafi da na ga an turo min yake faɗi dangane da a wasu malamai daga cikin malaman sunna, sai mu haska shi dangane da maganan da yake faɗi.
Shi ma sai ya taso suna ce mai Alƙasim Hotoro, wai shi ma zai goyi bayan Sani Rijiyar Lemu akan wai al-Imam Busiri ba malami ba ne. Da ya tashi har wani cijewa yake yana jan baiti, la ta'jabu li hasudin wala yun. Bidiyon yana nan yana wai na farko, la ta'jabu li hasudin wala yunkiruha wa huwa ainul haziqil fahimi. Ku duba kalmar la ta'jabu, a wani alburda ne la ta'jabu? La ta'jaban ya jahili. Sannan kuma wai sai ya ce walla yunkiruha. Walla yunkiruha, me ma'anan walla yunkiruha a larabci? Ba walla. In kana nufin walla na madin sadiya, fili mu.
To, ina fatan jama'a sun ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa dangane da cewa a baitin da shi Malam Alƙasim hafizahullahu ta'ala ya ja cewa la ta'jabu li hasudin dhalla yunkiruha, wanda shi kuma ya inkarin cewa babu inda ta zo a alburda aka ce la ta'jabu, sai dai la ta'jaban. Duk da kuma a cikin maganar nasa yayi abin da suka saba na ƙarya da cin mutunci da ƙage da kuma ƙazafi, wanda ya jingina mashi abin da bai faɗa ba, cewa ya ce la ta'jabu li hasudin walla, alhali ko bai faɗa walla a cikin zancensa ba. Bari mu sanya muku maganar shi Mala Alƙasim Hotoro, sai ku ji shi kuma abin da ya faɗi.
Yake faɗa cikin Alburda din cewa la ta'jabu li hasudin walla yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadiqil fahim. A wata nuskha kuma la ta'jabu li hasudin walla yunkiruha tajahulan wa huwa ghairul hadiqil fahim. To kaga
Bari mu ƙara saurara 'yan uwa saboda ku ƙara jin abin da kyau.
Yake faɗa cikin Alburda din cewa la ta'jabu li hasudin walla yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadiqil fahim.
Duka 'yan uwa sun saurari abin da wannan malami Mala Alƙasim hafizahullah ya karanta wannan guri. Na farko ya karanta shi da la ta'jabu li hasudin dhalla yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadiqil fahimi. Sannan kuma yake karanta shi da la ta'jaban li hasudin raha yunkiruha, wanda dukkan waɗannan nusakh ɗin akwai su. Nuskan da tafi shahara a wurinmu shine ya zo da la ta'jaban li hasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadiqil fahimi.
Sannan aka samu nuskan da kuma ta zo da la ta'jabu li hasudin dhalla yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadhiq al-fahimi. Wa idan ka koma wasu nusakh na wannan littafin Alburda, ka koma ainihin a sharhi na ɗaya daga cikin manyan ainihin malamai, a Sheikh Abdurrahman bin Muhammad, wanda aka fi sanin shi da Ibnu Miklash Alwaharani rahimahullahu ta'ala, ya yi sharhin ainihin Burda wanda aka buga shi da suna Sharhul Burda Albusiriyya, a Sharhul Mutawassit. Wai idan ka koma bugun Daru bin Hazmin, za ka ga ainihin wannan aiki, wannan yanda ya dabɗin wannan littafi na Alburda, wanda za mu sa ma 'yan uwa a ainihin screen, za su gani akan waya insha Allahu ta'ala. Dangane da wannan, za ku ga yayi ainihin a dabɗinsa yanda ainihin ya kawo baitin shine la ta'jabu li hasudin dhalla yunkiruha, sabana abinda wannan mashirmancin yake faɗi cewa la ta'jabu, wai babu wata Alburda da ya zo da la ta'jabu. Da ka koma wannan littafin, wanda wannan Alburdan sharhin an buga ta a mujalladi 3 ne fa kawai, mujalladi 3. Idan ka koma wanda ake buga ta a mujalladi na ɗaya, a mujalladi ɗaya wanda an haɗe ta a mujalladi ɗaya, aƙalla idan ka koma shafi na 594, za ka ga inda ya kawo wannan ainihin baitin, yake sharhin wannan baitin gargashi, sai yake cewa la ta'jabu li hasudin dhalla yunkiruha. To shi yasa duka idan ka ɗau ainihin nuskan wannan ainihin Alburdan, a ciki za ka ga mai tahqiqi sai da ya yi ishara a ƙasa ke cewa a wasu nuskan an samu ya zo da la ta'jaban a cikin ainihin wasu nusakh da kuma shi diwanin shi al-Imamul Busiri, amma kuma a wannan nuskan ya zo da la ta'jabu li hasudin dhalla yunkiruha, wanda kuma dukkan waɗannan baiti ba zai ainihin karye ba. Wanda wannan littafi akwai shi, wannan sharhi da ake yi wa ainihin Alburda, wanda duk wanda yake so zai iya samun shi koda akan intanet ne akwai shi. Amma maganan da wannan jahilin mashirmanci yake yi, wannan magana ce daman ta irinsu ta 'yan tasha waɗanda ba san karatu ba, waɗanda daman ba ilimi suka sa a gaba ba. Sannan abu na biyu dangane da wannan, ina ba da shawara ga shi Profesa Ibrahim Makari da Allah ya ji tsoron Allah ya taimaka, ya ji tsoron Allah ya taimaka, da Allah ya ƙoƙari ya mai da wannan bawan Allah makaranta. Dan gashi Alburda ma da kullum ake karantawa ake haddacar da yara, bai ma san abin da yake cikin Alburda ba, ya zo yana inkarin abin da yake gashi nan kuma a rubuce a cikin Alburda. To a ce kun sako irin waɗannan jahilan suna zuwa suna kunyatar da ku, suna kuma amfani da sunan ku cewa ku ne malamansu, to ku kuma ya nauyin ku yake a ilimi kenan? Kenan ya nuna cewa ku kanku ba ku san ilimi ba, tunda kuna ƙoƙarin ƙyanƙyashe jahilai. So saboda haka dan Allah ku yi ƙoƙari irin waɗannan jahilan ku mai da su karatu domin su samu gaban su ta kyau. Amma kuma su suna ta zage-zage, suna maganganu irin na 'yan shaye-shaye, suna ainihin cin mutuncin mutane, waɗannan ba zai haifar muku da 'ya mai ido ba. Ku yi ƙoƙari na Allah ku taimaka musu, ku kai su makaranta domin su samu ainihin karatu wanda yake nagartacce, ba ku ba su tsaya su ta zage-zage da maganganu irin na 'yan wiwi ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.